Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya ya taɓe din mai suka ga sahabbai.
Su ne Allah ya yaba sosai a cikin.
Masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Zauren Malama. Shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta wato Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta dukkanin Afirka da kuma gida Najeriya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wani shahararren malami wanda ya yi fice musamman a ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyi ta malamai a nan cikin Kano a tarayyar Najeriya. To malam, masu kallon mu za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, alhamdulillah, wa sallallahu sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. To, sunana Abubakar Abdulsalam Muhammad, ana ce min Baban Gwale. Ni asalin mutumin Kano ne a arewa maso yammacin Najeriya. Kuma har yanzu a nan na taso, a nan na yi karatuna na Alƙur'ani da karatu na Islamiyya, makarantar Islamiyya, da kuma karatu na zaure na littattafan ilimi tun daga kan lugha da fiƙihu da tauhidi da kuma sauran ilimai dai da suke taimakawa. Kuma nan na yi firamare, karatun boko, na yi ƙarama da babbar sakandire, kuma har na ɗan taɓa wani abu na jami'a. Sannan daga baya kuma na je Sudan, na yi digiri na farko a Madina, sannan kuma na yi digiri na gaba da digiri na farko a Sudan.
To masha Allah, masu kallon mu za su so su ji dalilin assasa ƙungiyar wato gamayyar ƙungiyoyi ta malamai musamman a sansanin jihar Kano.
To, kamar yadda muka sani, asalin tarihin assasa wannan ƙungiyar gamayyar malamai ya samo asali ne daga irin ƙalubale na tsaro da 'yan uwanmu suka shiga a ƙasar Borno, jihar Borno, garin Maiduguri, sakamakon matsaloli da aka samu na masu tada ƙayar baya, wanda har ya bayi zuwa ga da yawa mutane suka rasa gidajensu da dukiyoyinsu, har ta kai za ga mutum da darajarsa da girmansa da komai, amma wani lokacin sai ya roƙi abin da zai ci. Wannan ya sa to sai malaman Kano suka ga cewa wajibi ne a kansu akan su yi iya bakin ƙoƙarinsu da yadda za su yi wajen ganin cewa su ma sun tallafa wa waɗannan bayin Allah da abin da ba a rasa ba. To wannan sai ya sa malaman Kano sai suka yi gamayyar malamai gabaki ɗaya domin kai agaji da ɗauki na abinci da kayan sawa da barguna na lulluɓa da takalma da kayan sallah zuwa ga mutanen da abin ya shafa. To tun daga wannan gamayyar da aka yi, to sai ya zama wani zaure ne ma da yake haɗa malaman Kano ɗin domin tattaunawa akan matsaloli na tsaro da kuma taimakawa gwamnati wajen ba da shawarwari akan abin da ya shafi tsaro da kuma tabbatar da cewa wani abu bai shigo cikin wannan gari na mai albarka ya cutar da aƙidar 'yan Kano ba a jumlace ko kuma ya taɓa su ta fuskar zamantakewa.
Idan masu kallon mu za su so kai bayani akan me yasa Sheikh Abdul Jabbar baya cikin wannan ƙungiya ta?
To, da farko dai ita kamar ƙungiyar yadda ta fara ba ta ɗauki wani launi ba ko wata kala ta aƙida. Kawai abin da ta sa a gaba shine aƙidar Musulunci. Kuma abin da kuma ba ta ba da dama ba shine ba ta ba da damar wargi da kuma wato tada hankali da fitina ba. To, kafuwar ƙungiyar izuwa yanzu ya yi daidai da tarihin shi Abdul Jabbar sanya ƙafarsa a kan wannan fitinar da ya tayar da ita, domin shi ya shiga ya tsunduma cikin wannan fitina da ta kai ga yanzu har ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kusan tsawon Shekara 20 baya. Ya fara daga mayarwa da Malam Ja'far Mahmud Adam martani da ƙoƙarin shi a lallai sai ya nuna cewa da'awar da Malam Ja'far yake ba daidai ba ce. To da a iya nan ta tsaya, muna da fahimtoci daban-daban, misali kamar mu Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda ya haɗar da Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ya haɗar da ɗaliban ilimi waɗanda ma la'alla ba su da rijista a ƙungiyar Izala, amma kuma ba sa sukan lamirinta, kuma suna tafiya daidai da aƙidar da Izala take kira zuwa gare ta, as-salafiyya, aqidatu Ahlus Sunnati wal Jama'a. To sannan kuma za ka iya samun a Izalan ma akwai 'yan ɓangaren Jos, akwai 'yan ɓangaren Kaduna, kuma za ka iya samun 'yan Tijjaniya, za ka iya samun 'yan Ƙadiriya, duka a cikin wannan tafiya. To shi kuma sai ya zanto daga ƙoƙarin yi wa Malam Ja'far martani, sai kuma abin ya ɗau wani salo daban bayan lokacin da Malam Awwal Madabai ya yi wata muzakkira, Hadhihi Hujjatuna fil Istiwa. Wannan ita ce hujjar mu akan istiwa'i. To sai ya wallafa littafi ya cika shi da zage-zage da soki burutsu, ya sa masa Ihya'ul Aqidatul Islamiyya. To shi ma da a iya nan ne, da har yanzu a ci gaba da kiransa ɗan uwa musulmi, illa dai kawai muna ganin cewa fahimtarsa game da abin da ya shafi wasu matsaloli na tauhidi ba daidai ba ne. To sanda Malam Rabi'u Umar Rijiyar Lemo ya mayar masa da martani akan littafin Alkashif, ya fito da kusakuransa a cikin Ihya'ul Aqidatul Islamiyya. To shi kuma sai ya zo ya yi wani littafi da ya sa masa Asa Musa Baina Hibalis Sahara, wanda a ciki ya dinga yin isgili wa malaman sunna, a musamman a wasu laccoci da aka gabatar a Kano da ɗaliban jami'ar Islamiyya na wancan lokacin suka yi gamayya suka gabatar domin nuna wa al'umma a kuskurensa da kuma neman tada hankali. To wannan littafi da ya na Asa Musa sai ya dinga goya shi da lakcoci. To tun a lokacin sai 'yan Shi'a suka fara bin sa, musamman saboda sun ji ya dira akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To sai ya zanto kusan suna cika a wurinsa kuma suna ba shi goyon baya na zahiri da watakila ma wanda ba mu sani ba, har izuwa lokacin da a shekara ta 2010 Malam Rabi ko da tara Malam Rabi ya sake littafin Tuhfatus Saniya, wanda ya yi raddi akan wata matsala daga cikin matsalolin da shi mutumin ya tattauna a littafinsa Asa Musa. To fa shine sai ya saka littafin Muqaddimatul Azifa. To wannan ne sai zan in yayi kuma sai izo i dinga bin sa da bayani. To da can 'yan ɗariƙu wasu ma sukan tsallake majalisansu su je masa domin kara, saboda suna ganin cewa in dai abu ne da za a yaƙi 'yan Izala, kamar su ma suna ciki. Kuma gamayyar ƙungiyar malamai bata hana ka ka je kai wa'azinka ba, ka yi abin da zai nuna cewa aƙidarka ita ce daidai. Kuma in dai har zaka ce aƙidarka ita ce daidai, ai zaka mai da martani da wa kishiyarta. Wannan ba zai zama abin da zai rusa wannan tafiyar ta 'yan uwantaka ba. Tare da fatan Allah Subhanahu wataala ya haɗa mu akan gaskiya kuma ya sa mu shiga aljanna. To suna masa kara, amma tun da ya muƙaddima ta ɗaya sai ya dira akan Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan. To a nan sai suka raba gari da 'yan ɗariƙa. Wasu ba su fahimta ba har sun fara bin shi, amma da yawa suka zo suka tarwatse, suka ce masa ahir kai ya koma, ba su yadda ba. To sai tafiyar ta ɗan ƙara samun ƙarfi, shi kuma ya ja baya. To a madadin ya dawo, sai ya zanto ƙara tsunduma yake yi. Mun nemi mu zauna da shi, muka je muka same shi da ni da su Malam Alƙasim, muka yi muƙabala da shi a shekara ta 2013 a watan 2, irin watan da ya shuɗe, sa'annan 22 ga wata. Muka je muka same shi da yamma a har labirarensa bayan mun yi waya an shishshirya. Na tafi daga gidana, muka tafi muka je muka zauna a nan labirarensa ta tsohon gidansa da yake ciki wanda ba mu da nisa da shi a nan Gwale. Don haka to a nan sai gashi ya zo ya jirkita magana. To tun daga lokacin kamar tunzura shi ake yi. Shikenan sai da zarar ya ji wani malami ya yi wani littafi, Malam Kabiru Maru ya yi littafi akan abin da ya shafi ɗangala, sunnar sanya wando, ya yi maza ya yi masa raddi. Kuma in zai yi raddin sai cin zarafi da soki burutsu. Sannan ya zo ya taɓa Ɗahiru Bauchi, to sai kuma almajiran Ɗahiru Bauchi ma suka far masa da raddi. To shikenan sai kuma idan ya samu wata gaɓa da zai iya shiga ya ci mutuncin mutane, izo ya ci mutuncin Malam Isiyaka Rabi'u, Allah ya gafarta masa, mahaddacin Alƙur'anin nan, Khalifa Isiyaka Rabi'u.
Ya zo ya ci mutuncin mutane da yawa, ya zo ya yi wata rigima ta rashin kirki a kan masallacin Sabuwar Gandu. To sai yake jin cewa shi kan ya zama wani mutum da shi ma al'umma ce mai zaman kanta. Wannan ya sa ba za a gayyace shi taro ba, kuma shi ma ba zai zo ba.
Ikon Allah.
A hankali tun da ya muƙaddima ta biyu kuma sai ya dira akan wasu sahabban ma bayan Anas, bayan Muawiya, ya shiga kan su Anas ibn Malik, ya taɓa su Az-Zubair ibn al-Awwam da su Talha ibn Ubaidillah, Allah ya ƙara yadda a gare su. Kuma ana nan sai gashi ma ya zo yana cewa zai ma sanya ma ɗan ba na tafsirin Alƙur'ani wanda yake daidai. Sai ya zo kuma gaba ɗaya kafirce da dukkan wani tafsiri da malamai suka yi na Alƙur'ani. To kaga wanda ya zama wannan ita ce aƙidarsa, to kuma wani irin tafiya za a yi da shi?
Gaskiya ne.
Sai ya zanto yanzu ma kuma ya zo ya fito da waɗannan ɓarnace-ɓarnacen na cin zarafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Malam, masu kallon mu za su so su ji a matsayin ku na wato malamai waɗanda ke taka rawa ta fuskar ganin cewa mutane sun gane gaskiya. A tunaninku, menene ke jan mutane suna bin irin wa'annan malaman, har hankalinsu na kaucewa su bi irin abin da suka zo musu da shi?
To dama Ubangiji Subhanahu wata'ala ya rubuta shiriya ga waɗanda ya so, kuma ya rubuta ɓata da zamewa ga waɗanda ya ƙaddara musu a cikin bayansa.
Gaskiya ne.
To don haka ko shaiɗan ne izo ya kaɗa kuge na ɓata, sai an bi shi. To kuma shi mai ɓata ai in ya zo ba zai ce akan ɓata yake ba, dole sai ya nemi wani abu na daidai mai kyau wanda zai kira masu kyakkyawar zuciya zuwa gare shi, daga nan sai ya zame ya kai su zuwa ga ɓata.
Gaskiya ne.
Shi kira yake zuwa ga wai san Ahlul Baiti da kuma wai ƙwato musu 'yancinsu daga wajen waɗanda suka danne musu haƙƙi. Wannan yasa dama dai 'yan Izala, Ahlus Sunnati wal Jama'a, as-Salafiya, ba wanda yake bin sa. To amma akwai wanda suke da ɗan ta'atufi da shi cikin 'yan ɗariƙu. Saboda in aka ce Ahlul Bait, kowa yana son Ahlul Baiti. To amma wasu ba su gane sharrinsa ba, sai da suka shige shi sai suka ga ashe wannan maganar da yake yi ta maganar Ahlul Baiti ƙarya yake yi. Ya fake da su ne don ya zagi sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To tun daga nan duk masu kyakkyawar niyya da kyakkyawar zuciya cikin 'yan ɗariƙa sai suka yi baran-baran da shi. Sai suka ga ma asali ma ai hatta ɗariƙar tasu ma rusa ta yake yi. To mabiyansa mafiya yawansu mabiya Zakzaky ne, 'yan Shi'a. Ba su da wani waje da suke halarta ake yi musu surutai da shirbici, ake zagar musu Ahlus Sunna da ragowar mutane sai wurin. Wurinsu an rusa Husainiyarsu ta Zaria. Don haka sai suka zo suka tare a wurin. Shi kuma ganin su ne masa ihu sai yake ƙara shiga, kuma dai sai yake ganin ai yin dai ya fi rashin yin. Wai mahaukaciya ta yi tsarki da ruwan ɗorawa. Ta ce to ya ga gwanda ya dinga nanata sunan Sayyidina Aliyu don ya ci gaba da zabarin wayannan 'yan Shi'a. Kusan su ne kaso 90% na mutanen da ke binsa. To kuma sai ya shigo da batun taɓa mutuncin malaman Musulunci, hatta magabata ma, domin mulhidai da marasa addini su bi shi. To kuma a gefe guda sai ya maƙalƙale da sunan Ƙadiriya domin ya dai farauci waɗanda zai iya farauta cikin wanda Allah ya ƙaddara musu zamewa a cikin 'yan Ƙadiriya.
Ikon Allah.
To don haka masu bin sa dama akwai waɗanda ɓatattu ne. Yanzu mulhidai da zindiƙai da 'yan Shi'a dukkansu ɓatattu ne. To sai kuma ƙaryar da yake yi ta maganar cewa da ai yana ta da'awar haɗin kai, wahada, sautul wahada. To shi da kansa ya ga cewa ba zai yiwu a yi wahada da ashariya ba, ba zai yiwu a yi wahada da cika baki da kambama abu ba. Wahada ana yin ta ne da koyar da ilimi. Wahada ana yin ta ne da mutunta mutane.
Gaskiya ne.
Amma mutumin da zai zo masallaci ya kutuntuma ashariya, mutumin da zai dinga cewa sai in ya galgala mutum, in yi daga-daga da shi, in fasa masa kai, irin waɗannan kalmomin ai sai dai su tarwatsa al'umma, ba dai su To yawa sai ya zanto masu hankali ba sa bin sa, sai waɗanda Allah ya rubuta musu zamewa da ɓata.
Gaskiya ba za a haɗa kai. Na'am. To Allah shiga wata malam, a ganinka, menene mafita a bisa ga irin wannan lamura? Gashi kun kai koke ga gwamnati, kuma gwamnati ta yi bakin ƙoƙarinta, amma a kotu ta ɗan dakatar da wannan muƙabala da ake tunanin da za a yi.
So yanzu menene matsaya kuma menene mafita?
To, dama yana da kyau al'umma su sani ita muƙabala hanya ce daga cikin hanyoyi na magance matsala, amma ba ita ce hanyar magance matsala kaɗai ba. Mu dai ba ma shakkar cewa hukuncin ridda ya tabbata a kansa saboda waɗannan kalmomin da yake faɗa. Muna da wannan yaƙinin. To amma ba mu ne hukuma ba. Kuma hukumar mu da muke rayuwa a cikinta bisa larura tana da ƙa'ida. Kuma kowa ya sani cewa duk abin da ya shafi addinin Musulunci to a idon duniya yake. Duk lokacin da aka ce za a yi ƙoƙari a zartar da wani hukunci da aka tanade shi a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to maƙiya Allah kullum idonsu yana kan wannan abu. To lokacin da kafin ya bayyanar da cin zarafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ɓaro-ɓaro irin na yanzu ɗin nan da aka ji, ai mun kira shi zuwa ga muƙabala. Mun tallata a wurin laccocinmu. Wasu daga cikinmu sun kira shi a waya. Wasu daga cikinmu sun rubuta masa wasiƙa. Gaba ɗayanmu mun haɗu ma, ni kusan ina jin kalmomin da za a rubuta masa a wasiƙan ma ni na yi drafting ɗinsu, ni na faɗe su aka rubuta, ni ɗin nan da nake magana. An kai masa ya fi a ƙirga, ya ƙi yadda, sai ya kawo 'yan sharaɗan da ma anzalallahu biha min sultan, wanda in dai da gaske zaman ake so a yi, to waɗannan sharaɗan duk abin da ya faɗa sai mun cika. In an cika sai ya ce wannan 'yan iskan gari ne, ba da su yake so ya yi muƙabala ba. Sai Dr. Sani, tun da Dr. Sani yake bai taɓa nufarsa da wata magana ba, sai bayan wannan abu ya faru. Dr. Bashir so ɗaya aka ji shi akan mimbari, shi ma bai kama sunansa ba, amma dai da yake shi ya san shi ne ke faɗan waɗannan maganganun, sai fara tankawa Dr. Bashir. Malam Umar Sani Fagge, Malam Umar Sani Fagge bai san Allah ya halicci wannan bawan Allah ba ma, sai wato ainihin yanzu da wannan matsaloli suka yi tsamari. To sa'an nan ne Malam Umar Sani Fagge ma ya fito, shi ma ko ba sunansa yake kamawa ba. Manya-manyan malamai su Malam Abdullahi Uwaisu, dukkansu bai yayi kaɗan da su kama sunansa. To mu da muke kama sunansa, muke ambatan sunansa, kuma muke masa raddi, muke shiga cikin littattafansa mu yi nutso mu kwaso ɓatan da yake ciki mu tona masa asiri, to mu yana jin tsoron ya yi muƙabala da mu. Yayansa Ƙaribu har izuwa yanzu bai kama sunansa ɓaro-ɓaro a lasifika ya ambata. Mu ko mu muke kama sunansa, mu ce masa ɗan Tamore, mu ce masa Abdul Jabbar, mu ce masa Audu Jabbar, Audu Abdul Jabbar, mu ce masa Al-Abdul Jabbar, mu ce masa ɗan kogo. Duk sunan da zai janyo hankalinsa akan ya zo mu tattauna muna gaya masa. To amma sai ya ce shi ba da mu yake so ya tattauna ba, ko mu 'yan iskan gari ne.
Ikon Allah.
Wai shi ya fi so ya tattauna da manyan malamai. To ita wannan muƙabalar hanya ce daga cikin hanyoyi. Amma yanzu mu idan za a gurfanar da shi a gaban kuliya man tasaba a yanke masa hukunci, an yi daidai. Idan kuma duniya tana ganin cewa ai ba a fahimce shi ba ne, ai lallai lallai mutumin nan ya ce zaluntarsa aka yi, aka harhaɗa masa maganganu, to a kawo mana shi a cirke shi, mu tabbatar masa da cewa ba haɗa mai maganganu aka yi ba, domin ya zama hujja a gare shi. Kuma mu titsiye shi akan waɗannan maganganun da yake ƙaryar cewa a cikin littattafanmu suke, da ya ce da Annabi sama kaza, to wannan kalmar kaza ɗin, wal iyazu billah, mun san ta da ma'anarta da Larabci, kuma mun san ma'anarta da Hausa, mun san ma'anarta da Turanci. To ya nuna mana daidai inda aka rubuta ta da wannan ma'anar, ko kuma ya nuna mana wani malami daga cikin malaman Musulunci cikin masu kallon gabas su yi sallah wanda ya taɓa fassara ta da irin fassararsa. In ku arna ne suka fassara, to ya bi arna. In kuma arnan ma ba su fassara ba, ya yi inkarin cewa ba kwafowa yake a littattafansu ba cikin waɗanda hukuncin kafirci ya hau kansu in ma suna da'awar Musulunci, to shi ne ya zo da kafircin, don haka kuma dole hukunci ya hau kansa.
To, masha Allah. To, malam, menene ya kamata mutane su yi bisanin jin irin wa'annan abubuwan? Kuma ku a matsayinku na shugabanni kuma malamai, wane mataki kuka ɗauka domin wayar da kan al'umma su gane inda aka dosa?
To, al'ummar nan dai za ka kasa ta kaso biyu. Akwai kaso ɗaya wadda dama tana bibiyar abun nan 100 bisa 100, kuma suna da Basira da sanin inda aka dosa. Magana tana nan a yadda take. Mu har yanzu gwamnati bata ce mana an fasa muƙabala ba. Abinda gwamnati ta ce mana, doka ta zo daga kotu, an tura wa gwamnati, kuma gwamnati ta yi biyayya ga dokar cewa wani lauya ya shigar da ƙara mai suna Ma'aruf Yakasai, yana so a shigar da shi cikin wannan ƙaras saboda yana da ƙalubale. Misali, yana da ƙalubale game da abin da ya shafi al'amarin rikicin Abdul Jabbar ɗin, kuma yana neman a dakatar da muƙabala, a yi watsi da muƙabala. Ita kuma kotu yanzu sai ta ba da dokar cewa to za a duba yiwuwar shigar da shi a ranar 22 ga wata, amma maganar muƙabala a jira tukuna. Ma'ana a jira ya sha bamban da an fasa.
An fasa, gaskiya.
A jira kuma a lazimci dokar da aka bayar a ranar 2 ga watan 2 shekara ta 2021.
To Malam, duba da yadda duniya ta sa ido a kan lamarin da kuma dukkanin Afirka, hankalin mutane ya tashi. Idan aka duba, malamai su ne magada annabawa, kuma ku ne za ku iya hidi ma al'umma su samu warware na abin da ya faru. Ma'ana ku za ku warware masu kawuna da ƙalubalen da ake ciki, musamman waɗanda ke nesa. Ta wace hanya kuka yi tunani ku ƙara wayar da kan al'umma?
To, kamar yadda na faɗa ɗazu, na ce maka al'umma ai ta kasu kaso biyu ko? Akwai kaso na farko, su ne waɗanda suke bibiyar al'amura. Akwai kaso na biyu kuma waɗanda ko dai ba sa bibiyar al'amura. To waɗannan muna amfani da duk damar da muka samu a kafofin sadarwa, a mimbari, a sauransu, mu dinga taƙaita abin da ya faru don su gane. Akwai wanda kuma suna bibiya amma suna tare da shi, kullum burinsu in an yi gabas su ce a'a, yamma aka yi, su ta ƙarairayi. To waɗannan kuwa, wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Wa la in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Irin waɗannan kawai sai dai a musu addu'a, Ubangiji subhanahu wataala ya ganar da su, ya nuna musu hanyar da za su iya fahimta. To muna wannan ƙoƙarin wajen taƙaita matsalar da kuma ƙoƙarin ganar da
mutane. To a ƙarshe, menene kiranka ga gwamnati da kuma su kansu al'umma?
To muna kira ga gwamnati, na ɗaya dai gwamnatin nan musulma ce, ko in ce su masu lura da al'amarin gwamnatin musulmai ne. Kuma gaskiya sun gwada mana cewa akwai zarra ta imani a cikin zukatansu, domin su da kansu a matsayinsu na mutane sun firgita da suka ji waɗannan kalamai na ɓatanci, wanda wannan shi ya zaburar da su suka yi ƙoƙarin yin adalci akan cewa lallai a dakatar da mutumin nan, a yi bincike, kuma sa'an nan a gurfanar da shi. Kuma a daidai tsakankanin haka ya tashi ya nemi ya tada hautsini, ya sake ma a cikin hira da 'yan jaridu ya sake cakuɗa al'amuran, ya sake fito da waɗansu ƙazaman maganganun da zuciyarsa take riya masa cewa wannan ƙazantar haka take. Mu kuma mun tabbatar da cewa sharri ne. Gwamnati ta sake dakatar da shi, kuma ya nemi ya nuna cewa gwamnati ma a cikinta an nemi an gwada cewa an zalunce shi, gwamna ya ƙaryata shi. To muna gode wa gwamnati akan haka. Muna kuma kira zuwa ga gwamnati, wannan aikin ta yi shi bakin rai bakin fama. Ba abin da zai gadar mata sai ƙarin ɗaukaka kuma da yanke hanzari gwargwadon abin da za su iya yi a gaban Allah subhanahu wata'ala, domin za su taimaka ne wajen ceto addinin dubban mutane da wato ainihin a Najeriya da wajen Najeriya ma, waɗanda wasu a wajen Najeriya ba wai shi suke bi ba. Dama akwai ɓatan da suka same shi a wani waje. To da shaiɗan ya yaɗa wannan abin kuma sai suka ga sun samu abin da za su iya tafiya tare da shi.
To mun gode Dr. Abubakar Abdulsalam Baban Gwale da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya. Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za ku ji ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru da kuma abokan aikina da kuma shi dakta da ya ba mu dama muka tattauna da shi a wannan shiri na Zauren Malama. Duk da dai yanzu ne muka fara, malam, za mu sake ziyartar ka. Masha Allah, masu kallon mu, muke cewa Mu huta lafiya.
Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya, ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.